Masu haƙƙin ganin wata a musulunci ɗayan uku ne: ko mutum ɗaya kacal ya ga wata, ko mutum biyu su ga wata, ko kuma jama'atul mustafida, jama'a da yawa su ga wata. Idan mutum ɗaya tak ya ga wata, ba wanda ya gani a garin sai shi kaɗai, to hadisi ya zo daga Abdullahi dan Umar, ya ce: tara an nasul hilal fara'aituhu fa akhbartu Rasulallah anni ra'aituhu fa samahu wa amara an-nasa bi siyami. Mutane sun zo suna neman wata, shine tara'a, ana ta neman wata, sai ni na ga wata, na je na gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama na ga wata. Annabi alaihi salatu wasalam ya yi azumi kuma ya umarci a yi azumi. To amma ba kowace mazhaba ba ce take yadda da ganin mutum ɗaya. To da suna ga wannan ibada mai girma, bai kamata a shige ta da labarin mutum ɗaya kacal a duniya a ce shi ga ɗaya ga wata ba. Amma mafi yawan malamai suna aiki da wannan hadisi na cewa idan mutum ɗaya amintacce, nagartacce, kamar da yake rawaito hadisi guda ɗaya karɓa a gina hukunci a kai, to haka nan kuma idan mutum ɗaya wanda ya cika sharaɗin cewa adali ne ya ga wata, za a iya ɗauka. Mutum biyu kuma su ma sun ga wata, sai adalai. Idan ana tuhuma adalcinsu, to dole dai wanda zai ga watan nan ya zama musulmi, ya zama baligi, ya zama mai hankali, ya zama ba fasiki ba, ba wanda ake tuhuma a cikin addininsa da ƙarya ba. Waɗannan sun ga wata, su ma za a ɗauka. Na uku shine jama'a mustafida, a ce an gani a can, an gani a can, an gani a can, an gani a can. To nan kuma ya zo mutawatiri. Inda ya zo mutawatiri, wannan babu sabanin malamai cewa za a yadda da wannan kuma za a ɗauki azumi. Da haka wannan shine wato a matsala ta biyu. Matsala ta uku shine as-sawm ihtiyatan. Idan misali ranar 29 ana zaton za a ga wata ko ba za a gan shi ba, ana kiran ranar yawmush shakki. Yawmush shakki shine ranar da ake zaton in ma dai gobe 30 ga Sha'abana wa in ma 1 ga Ramadana, shi yasa ake kiransa yawmush shakki. To wasu sukan yi ihtiyadan, sai mutum ya ɗau azumi, bai tsaya ya ga tabbata an ga wata ko ba a gani ba, sai ya ɗau azumi da niyyar in an gani ya yi ɗaya, in ba gani ba ya yi nafila. Shi kuma Ramadana ba a shigansa da kokonto, ba a shigansa da zato, ba a shigansa da tsammani, ba a shigansa da shakka, ana shigansa ne da yaƙini. Shi sa hadisi ya zo: man sama yawma shak faqad asa Abul Qasim. Wanda ya ɗau azumi ranar shakka da niyyar cewa in an ga wata yayi ɗaya, in ba a ga wata ba yayi nafila, to ya saba ma Abul Qasim. Saboda haka ba a yin azumin yawmu shakki da wannan niyya. Amma idan ya dace da ranar da kake yin azumin nafila, sai kai da niyyar nafila, in an ga Ramadana ka sauke, in ba gani ba shikenan. Sannan matsala ta huɗu, wasu lokutan ba a samun labarin ganin wata sai gari ya waye. An yi ta neman wata da daddare, an bi rediyo, an bi social media, duka ba a ji an ga wata ba. Ashe an gani, labarin ne ya makara. Sai da mutane suka wayi gari ba sa azumi, sai kuma labari ya zo an ga wata. To wannan rana ta zama 1 ga watan Ramadan ce, kuma gashi jama'a ba su ɗauko azumi ba. To sai kowa ya kame bakinsa, kowa ya kame bakinsa, kai ƙara cin abinci daga lokacin da labari ya je masa. Shikenan, bayan sallah sai a rama ƙwaya ɗaya, shine ƙauli rajihi. Wasu kuma malamai sun ce daga nan kawai a ɗau niyya, in ma awa 7 ya rage ko 6 ko 8, shikenan ya isa, shine iya abin da aka samu na Ramadan. Amma ƙauli rajihi shine a rama ƙwaya ɗaya, saboda an yi missing ɗin ɗaukan azumi bisa saba rashin ganin wata da bai ba shi, kuma watan ya riga ya tabbata. To matsala ta huɗu, ta biyar shine niyya. Yaushe ake niyyan azumin watan Ramadana? Ana niyyan azumin watan Ramadana ne idan an ga wata da daddare kafin alfijir ya keto. Domin Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wanda bai kwana da niyyar azumi ba, to babu azumi tare da shi. Sai ka ɗau azumi kafin alfijir ya keto, ka yi niyya. Ita kuma niyya a zuciya ake, ba ce ake nawaitu an asuma Ramadana, ba a faɗan wannan da baki. Niyya tsakanin bawa ne da Allah, ba tsakaninka da mutum ba ne, balle ka ce sai ya ji.
Tsakaninka da Allah, kowa yana jin zuciyarka, yana ganin zuciyarka, ba shi da buƙatar sai ka gaya masa. Anniyatu mahalluha alqalbu, niyya mahallinta a cikin zuciya ake kudirin niyya. Sai ka kudire a niyyarka ka yi niyyar yin azumin wata Ramadana guda 29 ko 30. Wannan niyya ƙwaya ɗaya, malamai sun ce ta ishe ka har Ramadana ya ƙare, ba sai ka sake yin wata niyya ba. Sai dai idan tafiya ta same ka ka aje azumi, ko rashin lafiya ya same ka ka aje azumi, ko mace ta samu jinin al'ada ko jinin haihuwa ta aje azumi, to in za ta sake ɗauka sai ta sake jaddada niyya. Amma idan ba haka ba, niyya ƙwaya ɗaya ta ishi Ramadana guda 30 ko guda 29. Niyyar nan kuma a yi ta kafin alfajir ya keto.